Ɗan sanda ya mutu a otel yayin saduwa da budurwarsa. Wani ɗan sanda, Lawal Ibrahim, daga ofishin 'yan sanda na Kwali, ya rasu a yayin da ake zargin suke tarayya da wata budurwa a otel ɗin Palasa Guest Inn da ke yankin Gwagwalada, babban birnin tarayya Abuja. Abuja Metro ta ruwaito cewa lamarin ya faru ne ranar Alhamis ɗin da ta gabata da misalin ƙarfe 6 na safe, lokacin da marigayin ya shiga ɗakin otal tare da wata budurwa mai suna Maryam Abba. An sami labarin cewa marigayin ya gayyaci budurwar daga Dutse, jihar Jigawa, bayan sun fara haɗuwa ta hanyar sadarwar zamani watanni 3 da suka gabata. Wani shaida ya bayyana cewa marigayin mai muƙamin sufeto ya yi tarayya da budurwar a daren Laraba har zuwa misalin ƙarfe 6 na safe, lokacin da budurwar ta tashe shi kuma su sake yin wata tarayyar karo na biyu. An sami rahoton cewa bayan wannan karo na biyu budurwar ta lura cewa numfashin marigayin ya fara riƙewa kuma daga baya ya daina motsi. Ta yayyafa masa ruwa amma duk da haka bai motsa ba. Budurwar ta hanzarta yin ihun neman agaji sannan ta sanar da manajan otal ɗin, wanda aka bayyana sunansa a matsayin Ɗanlami Falasa, wanda kuma ya gaggauta sanar da sashen 'yan sanda. Manajan otal ɗin ya garzaya zuwa sashen 'yan sanda na Gwagwalada, inda ya ba da rahoto game da lamarin, sannan aka tura jami'an tsaro zuwa otal ɗin, inda aka tarar da gawar jami'in a cikin ɗakin. Rahotanni sun ce an kama budurwar nan take, yayin da aka ɗauki gawar jami'in zuwa asibitin koyarwa na Jami'ar Abuja, inda likitoci suka tabbatar da rasuwarsa, sannan aka ajiye gawarsa a ɗakin ajiye gawarwaki na asibitin. Hauwa'u Lawal Jakadiya, Reporters.